Jonathan shi kaɗai ne farar hula. Duk sauran sojoji ne. Tun daga Gowon zuwa Obasanjo zuwa Babangida zuwa Abdulsalam Abubakar zuwa Buhari. Duk sojoji ne. Kuma duk suna da rai. Kuma sojoji da suke yin wani abubuwan. Amma ba abin da suka ce. Ba na sa shugaban a gaba na yanzu cewa su suka riga shugabanci ba haka ya kamata ba. Saboda wataƙila su ma haka suka faro da hannunsu wataƙila ma a cikin abin da ake yanzu. Kuma bakinsu ɗaya wataƙila ko kuma sun ma fi ƙarfin gwamnatin a halin yanzu.
To, Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, a wannan gaba kusan na iya cewa 'yan kwanaki da suka gabata sojojin Najeriya suka sako bom a kan wasu masu maulidi a jihar Kaduna, wanda kusan na iya cewa akalla wannan shine karo na 16 da aka tabbatar na cewar sojoji ko jami'an tsaro sun abin nan sun kai hari akan fararen hula babu gaira babu dalili, wanda yanzu a yanzu ana maganar kusan mutum 500 ne suka rasa rayukansu a abin da rahoton zahiri ya tabbatar a irin waɗannan abubuwa. Me za a tofa, wanda kuma dukkan waɗannan abubuwa a arewacin Najeriya suka faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni min musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajirni min musibati wa ahlibni khairan minha. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato duk gargaɗi da ya kamata mai hankali ya izina da shi ya faru a Najeriya.
Kamar yaya?
Ubangiji subhanahu wata'ala. Irin abin da yake faruwa a Najeriya ya wuce tunani, ya wuce hankali. Yanzu misali a irin wannan yanayi da rukunin sojoji kurum suka sauko ƙasar nan a gaba, ko kuma arewacin ƙasar nan a gaba, musamman musulmi. Me element na cewa an yi wasu shugabanni 'yan arewa ko ma shugabanni na da ko su ma waye? Me hikimar cewa kuma na shugabanci a yanzu? Misali, a halin yanzu masu rai mun yi shugabanni, muna da shugabanni guda bakwai, guda shida tsofaffi banda mai ci. Tun daga Gowon da Obasanjo da Babangida da Abdulsalam Abubakar da Buhari da Jonathan. Ya kasance Jonathan shi kaɗai ne farar hula. Duk sauran sojoji ne. Tun daga Gowon zuwa Obasanjo zuwa Babangida zuwa Abdulsalam Abubakar zuwa Buhari. Duk sojoji ne. Kuma duk suna da rai. Kuma sojoji da suke yin wani abubuwan. Amma ba abin da suka ce. Ba na sa shugaban a gaba na yanzu cewa su suka riga shugabanci ba haka ya kamata ba. Saboda wataƙila su ma haka suka faro da hannunsu wataƙila ma a cikin abin da ake yanzu. Kuma bakinsu ɗaya wataƙila ko kuma sun ma fi ƙarfin gwamnatin a halin yanzu. In ba haka ba, wani irin mulki ne wannan? Sannan bacin kasancewar Jonathan, Ebele Jonathan shi kaɗai ne farar hula. Su waɗannan duk sojoji ne. Wato guda biyu daga cikinsu su ne kaɗai ba 'yan arewa.
Cikin waɗancan biyar.
A cikin biyar. Tun da kaga Babangida, Abdulsalam Abubakar, Buhari, duk musulmi ne.
Buhari.
Sannan shi kansa Gowon musulmi ne. Ai, ɗan arewa ne. To, ka gaya mu mafiya yawansu 'yan arewa ne. Kuma ga da ga Musulmi da Kirista ne. Kuma an cika ta shi kansa na mai ci yanzu shi ma musulmi ne. Amma ake wa musulunci ko musulmi irin wannan cin kaca da cin kashi daga arewacin Najeriya. Tunda ba wai a arewacin Najeriya ba ne kawai muke da musulmi, duk sauran wuraren akwai musulmi, amma ba a yi musu haka ba sai a arewa.
Haka.
Saboda haka biyu ce ta haɗu.
Me da me kenan?
Arewa da musulunci. To abin da ke so mu gane, mu yadda, mu farka a kai, mu tashi tsaye shine ba fa duk ɗan arewa ne arewa waye ba.
Me hakan ke nufi kenan?
Eh, ai abin da aka mai da wasu wawaye, 'yan arewa ko arewa waye, ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mun fi san mara san mu kamar amara san mu. To ba dukkaninmu ne haka ba. In ma mafiya yawan haka ne, to ba dukkanmu ne haka yawan haka ba. Saboda ko a lokacin da Allah ke aiko annabawa, za ka al'umma ce gaba ɗaya gurɓatacce, sai Allah ya kawo tsarkake guda ɗaya. Kaga ba magana yawa ce ba.
Haka.
Shi zai zo yi ƙoƙari ya canja musu aƙida daga lalacewa zuwa gyaruwa, daga rashin imani zuwa imani, daga kafirci zuwa bautar Allah. To ya ilahi, malamanmu na addini masu cewa ƙala Allah ta'ala ƙala Rasulullahi, wannan Allah ya azurta da sanin Alƙur'ani, tafsirinsa da hadisai da bannai. Menene abin rashin haɗin kansu akan irin waɗannan abubuwa, sai dai kowa yi magana safi daban-daban? Malaman jami'a masu da'awa da professors da doctorate degree holders da masters da shauran makamantansu, me ya hikima za su tafi daban-daban, ba za su haɗu ba, kowa sai ya riƙa jin shiyawa tun da ya kai wannan kima sai dai a bauta masa. Zancen su zo su haɗu ba nasu ba ne. To abin da yake akwai na jan hankali a nan, su waɗannan fa mutane suke ɓarnanan kansu a haɗe ki.
Haka.
Ba satar jiki suke kowa je ɓarnarsa shi kaɗai ba. Da satar da kisan da duk ɓarnar da ake yi duk a kansu ne a haɗe. Babu bambancin ɓangare, babu bambancin addini, babu bambancin ƙabila. Saboda haka mu da muka aka samu da cewa a tismu bihamlillahi jami'an wala tafarraqu, kuma suna tafarraqun su suna haɗa kai. Ina hikima wannan? Kuma abubuwa ne mutane ko sun mun kuma umi ne ko kuma mantuwa ce. Na sha faɗa, ina tunatarwa, tunda Allah ne ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa al-mu'minin. Muna ta faɗakarwa, muna ta tunatarwa cewa tun da fa aka rusa jamhuriya ta farko, aka kashe su Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardaunan Arewa, Sir Ahmadu Bello, aka canja daga kundin Nasara aka koma na Yahudu, wanda ya fi na Nasaran lalacewa da ɓata. Kuma aka zo aka ce sai mu ajiye duk abin da muka yi imani da shi sai wannan. Duk abin da ya karo da nasu sai mu ajiye shi.
Haka.
Da wannan dalili za mu yarda da wannan. Aƙalla 70 da wani abu zuwa 80% na 'yan Najeriya musulmi ne. To musamman arewa wajen 90% musulmi ne.
Haka.
Ya zami da irin wannan? Da wani dalili za mu ce ba za mu dawo da tsarin Allah a cikin tafiyar rayuwarmu ba? Da wa muka dogara? In mun mutu gunwa za mu? Gun Yahudu ko Nasara? Suna ƙarƙashin wuta? Mun banda ta Yahudu, banda ta munafiki a cikin shi ne yake ƙarfin su. Saboda haka magana ce na ya kamata yanzu duk wanda yake da rabo a gurin Allah, wanda yake da imani da tsoron Allah da tausayin bayan Allah, yi tunanin abubuwan nan da ya faru ya gaji, an gaji da an ya wato an zo makura. Na farko wajibi ne tilas, ko ana so ko ba a so, a san yadda za a yi a tsara yadda za a zo a bi cikin duk rayukan da suka salwanta a ƙasan nan tun daga lokacin da aka ce su Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sir Ahmadu Bello zuwa yau. Duk nan da ya salwanta ba ta hanyar shari'a ba, a ƙididdige guda nawa ne. Duk lafiyar da ta jirkita ta kowane mutum, mace ko namiji, yaro ko babba.
Mai lafiya ko nakasashe, a bi diddigi nawa ne duk dukiyar da ta salwanta tun daga masana'anta zuwa kasuwanci zuwa noma da kiwo da sana'o'in hannu, a ga irin adadin dukiyar da suka salwanta ta wannan hanya, adadin su nawa ne, biliyan tiriliyan nawa ne. A zo a matsawa kowace irin gwamnati ce tilas sai ta biya diya ta kome. In yi so kuɗin ƙasa ma gaba ɗaya ya ƙare, Allah ya kafa ma da man ya kasance an biya diya duk waɗannan abubuwa. In yi so duk zai iya mulkin izo akan haka. Sannan ba wai an abu zai tsaya ba, duk waɗanda suka jaza waɗancan abubuwa suka faru na kisa da sata da rusa tattalin arziki da duk irin abin da yake akwai na ta'annaci, ya kasance a kama su a yi musu hukunci daidai da Allah da ya halicce mu ce a yi in mutane sun yi irin wannan laifi. Tila a zo a bi matakan nan daki daki a yi waɗannan. In ba haka ba, to ya kamata mu manta duk wani wata riƙe kowane irin mukami a ƙasar nan, tunda a yanzu duniya ta tabbatar cewa 'yan majalisunmu ba su da kowane irin amfani, masu zartawa mu ba su da kowane irin amfani. Ba ma magana dama akan wato hukumar shari'a, saboda su ma ɗan abu ya rima ne a sha lagwada. To mu kuma ba za mu yarda da irin wannan ba. Kowa rai ike wa daɗi ba i masu shi ba. Saboda haka mu da ike mu ake taɓawa, muna kira cewa duk iri-irinmu, duk wanda isan an kashe masa ɗan uwa ko an jirkita masa ɗan uwa ko an sace masa dukiya ko an sace wasu nasa iyaye ko ƴan uwa ko abokai, duk wani aka yi wa wani irin abu wanda yake na daga zalunci, saɓanin adalcin da Allah yake masu mulki su riƙa tafiya a kai, to su zo su haɗa kansu su tabbata an da wani abu sabo fil da za a fito da tsarin shugabanci a kai wanda daidai daidai da irin tsarin da Allah ya fi so a yi a rayuwa ta duniya kafin a je lahira. Allah ya hukunci da ya kamata. Idan kowa ya gane yanzu cewa tashin alkiyama yana dab da faruwa, saboda ɓarnar da ake yi, in ma kowa ba zai gyara, wato Allah yana jira shi zai yi gyaran da yake ya fi kowa gyaruwa. Saboda haka tunda shi ya umarce mu a yi kotu, a yi alƙalai, a yi jami'an tsaro, a yi kurkuku, a yi kowane irin hukunci akan kowane irin laifi, to tila mu fara yi. In ba haka, me amfanin cewa an yi wa'annan ana biyan su da kuɗin al'umma daga bital mali? Kuma me amfanin shugabanni da aka ce ana tsara shugabanci ne akan kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini, wanda yanzu babu ko ɗaya? To ka gaya min me amfanin su? Saboda haka mu zo mu tabbatar ko shi mana amfani ko kuma su rabu da mu, mu rabu da su.